Kamata a samu kyamaraman fa duk a ce ya mana yana aiki duk yanzu na. Mana Habibu.
Bana kai ne kamata ka yi shi.
Ku duba. Tana tafiya fa yanzu. Ya fito?
Fuskar kafa bata fito ba ko?
Nan za ka taɓa, ba wayan ba. A yanzu ba ta fito ba?
Bata fito ba gaskiya.
Yau ta fito.
Yana tafiya.
Eh, haka yayi.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yau 29 ko?
Na'am.
Asabar 29 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan Agus shekara ta 2025. Da farko mun samu matsalar network gaskiya, shi yasa kawai sai muka fara karatun saboda live din ba zai yiwu ba har mun ɗan yi wani ɓangare. To yanzu kuma da muka ga network ɗin ya dawo, shi yasa za mu ɗora insha Allah ta'ala. Muna cikin alfaslu thalith ne, wanda ake magana akan alkaunu wa fitratuhu, wato yadda Allah ta'ala ya ainihin ɗabi'antar da dukkanin halittunsa fil khudu'i wa ta'a lillah, wurin miƙa wuya da sallama wa Allah da yi masa saranda da ɗa'a gare shi ɗau'an wa karha. A cikin wannan littafi na me? Na aqidatu tauhid, wallafar aqidatu tauhid na wato wallafar Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan. Saboda haka za mu tashi inda yake cewa wa huwa wa laysa li ahadin min al-makhluqati, haka ne? Khurujun amma sha'ahu wa qaddarahu. Dukkanin halittu gaba ɗaya ba wata halitta cikin halittun Allah da suke da iko da za su iya wato khurujun su yi tawaye amma sha'ahu wa qaddarahu wa qadahu. An gane? Su yi wa abin da Allah ta'ala mashi'arsa da ƙaddararsa da hukuncinsa ya tsara. Ko kun gane? Allah ta'ala ya tsara a mutu, dole a mutuwa ta zo. Allah ta'ala ya tsara a yi jinya, in lokacin jinya ya zo dole a yi zazzaɓi ko ciwon kai. Allah ta'ala ya tsara a ji yunwa ko a gaji ko a yi sha'awa ko a yi fushi ko a yi farin ciki. Duka wannan mashi'a ce kauniya, ƙadariya, ƙada'iyya. Saboda haka ba wani daga cikin bayin Allah, sawa'un wanda ya imani ko wanda ya kafirce, ba wanda ya isa ya yi khurujun amma sha'ahu wa qaddarahu, ya yi tawaye daga abin da sha'ahu Allah ya so a mashi'arsa kauniya, wa qaddarahu ya kaddara a kaddara shi kauniya, wa qadahu ya hukunta. Wala haula, ba wani wanda yake da wata dabara ko tsimi, wala quwwata, ba wani wanda yake da ƙarfi, illa bihi, sai ga Allah din. Yawwa, kawai ka koma ga Allah shine mafitarka. Wa huwa rabbul alamina, shi Allah ta'ala shine maƙagin marenin wanda yake mahaliccin al'alami na dukkanin halittu baki ɗaya. Wa malikuhum, shine mamallakin su, yusarrifuhum kaifa yasha'u, shi yake wato tasarrufi da dukkanin halittu kaifa yasha'u, a yadda ya so. Wa huwa khaliquhum kullihim, shi Allah ta'ala shine mahaliccin halittu duka. Wa bari'ihim, shine makagin su. Wa musawwiruhum, kuma shine wanda ya suranta halittarsa ya tsara ta. Wa kullu ma siwahu, duk abin da ba Allah ta'ala ba, fa huwa marbubun, to halitta ne na Allah ta'ala, abin reno ne, abin halittawa ne, masnu'un, abin sana'antawa ne, Allah ne ya sana'anta shi ya kera shi. Mafdurun ko kuma wanda Allah ta'ala ya ɗabi'antar da shi akan ya da'a ga Allah ne, ko ya ki ko ya so. Faƙirun, mabuƙaci ne, Duk abin da ba Allah ba muhtajun, yana da haja da buƙata, muta'abbadun, mai kaskantar da kai ne, makahurun, wanda Allah ya ci galaba akan shi, ya rinjaye shi. Wa huwa subhanahu alwahidul qahhar, shi Allah wanda yake ainihin wato ya tsarkaka shine alwahid, ɗaya tilo bai da na biyu, alqahharu shine wanda ya ci ya rinjaye akan dukkanin halittunsa, alkhaliqu shine mahalicci, albari'u maƙagi, almusawwiru wanda yake suranta halittu baki ɗaya. Wannan asalin magana ce ta Ibn Taymiyyah wanda ya faɗe ta cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 20, malam ya hakaito ta. To mun gama da wannan alfaslu thalith, to sai mu je alfaslu rabi'. Malam ya ce fi bayani manhajil qur'ani fi ithbati wujudil khaliqi wa wahdaniyatihi.
Na'am.
Wato wannan alfaslu rabi' zai yi bayani ne fi a cikin wato bayani game da manhajil qur'ani, hanya da salo na alqur'ani, methodology din alqur'ani game da me? Fi ithbati wujudil khaliqi, wato dabaru da hanyoyi da uslubi da qur'ani yake bi wurin ya yaƙi masu cewa ba Allah, ya kuma tabbatar da wujudil khaliqi, cewa akwai mahalicci. Mun gane? Yawwa, wahadaniyatihi, da ɗayan takarsa, wato hanyoyin da alkur'ani kawai yake bi wurin tabbatar da tauhidin rububiyya da me? Da tauhidul uluhiyya. Mun gane? Mala ce manhajul qur'an, hanya da tafarki da method na alkur'ani fi isbati, wurin tabbatar da wujudil khaliqi, wato cewa lalle akwai mahalicci, kaga ba rububiyya ba kenan, tauhidul rububiyya, wa wahdaniyatihi, da kuma kadaituwarsa wurin bauta, ba tauhidul uluhiyya ba kenan. To hanyar da alqur'ani yake bi, huwal manhaju, ita ce wannan hanyar, allazi, wacce ya tamasha ma'al fitaris almustaqima, ita ce dai wannan hanyar da muka yi bayani ɗazu, wadda take tafiya, ya tamasha, wadda take tafiya ma'a, tare da alfiɗar almustaqima, wato fiɗira wadda take lafiyayya ta asali mai kakkiya.
Na'am.
Ko mun gane? Allah ta'ala da ya halicci halittunsa gaba ɗayansu, ya kimsa musu, ya ainihin wato sa musu yadda da miƙa wuya zuwa ga Allah shi kaɗai. Da za a ba su, babu wanda zai deviating ɗinsu, ya karkatar da su, ya sa musu wata aƙida ko ta yahudanci ko ta nasaranci ko ta majusanci ko ta maguzanci, a ba kowa da asalin fitira da innate ability ɗin da Allah ta'ala ya sa masa na nature ɗin da Allah ya halicci mutum da shi na asali, to Allah zai bi kaɗai ta Allah zai bi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai in iyaye ko malamai ko masu renan wanda ya taso su karkatar da shi, ko environment ɗin da yake ciki ya bauɗar da shi, ya tashi daga wannan asalin fidirar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a kai. Amma da za a bar kowa kamar yadda kaga kowace halitta ta miƙa wuya zuwa ga tsarin da Allah ya tsara mata, cewa za ka yi jinya, za ka yi rashin lafiya, za ka ji yunwa, za ka ji bacci, ko kowa ba ya yadda ba? Ko akwai wanda zai ce ni ban yadda in mutu ba? Ko akwai wanda zai ce ni ban yadda ne jinya ba? Kowa ya miƙa wuya zuwa ga me? Zuwa ga wannan wato mashi'a kauniya ko? To haka da za a ce a bar kowa ba wanda ya zo ya karkatar da shi ya hure mai kunne, to haka yadda ka ga mun miƙa wuya zuwa ga mashi'an nan kauniya ko, to haka za mu miƙa wuya zuwa, kowa zai miƙa wuya zuwa ga mashi'a shar'iyya, irada shar'iyya. Ko mun fahimci wannan da kyau? To amma me ba a barin halittun ne su tashi su bi fidira ɗin, sai wasu su zo sai su me, sai su karkatar da su. Yanzu Allah ya tsara duniyar nan, damuna ta zo ta wuce, rani ya zo, sanyi ya zo, zafi ya zo. Wannan ba ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da duniya a kai ba? Kuma duniyar ta yi ɗa'a wa Allah, bata canza ba, haka take tafiya, sai in Allah shine ya canza. To haka inda a ce za a bar bayi, ba wanda zai zo ya musu wata muguwar huɗu ba shaidaniya, ya juya ya kwambatin ɗin ka, ka koma kaza, ko ya ba yahude ko kirista ko ba majuse ko kaza. To da fiɗirar da Allah ya halicce mu a kanta ita ce mu bi me, mu bi tauhidinsa. Yadda kaga Ba wanda ya isa ya kangare ga wannan irada kauniya din, to da ba wanda zai karkace mai irada shar'iyya. To amma Allah ta'ala sai saboda ya jarraba mu, ya saka wasu fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, sai ya ba da wasu, ya ba wa wasu dama suna iya me, suna iya kwambatin ɗinka daga fidirarka ta asali su mai da kai zuwa ga wani abu daban. Amma kuma Allah bai ba da dama a yi kwambatin ɗinka daga me, daga irada kauniya ba. Koko Allah bai ba da wannan ba, wanda ya isa ya wannan. Shine walau sha'a ko rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so da kowa sai ya imani. Ko mun gane? To amma Allah bai so kowa ya bi shari'a ba, shi yasa sai ya ba mu wannan shi dan kaza ne, wannan dan kaza ne, wannan kaza ne. Amma kuma a mashi'ar Allah kuma ya riga ya tilasta dole a bi tsarinsa kuma na rayuwa na kaunu. Ko? Yawwa, dole ko ka ƙi ko ka so dole a ɗau buta a shiga ban ɗaki, ko? Yawwa, ko ka ƙi ko ka so dole ka yi ɗa'a, ka ji yunwa ka nemi abinci, ka ji ƙishin ruwa ka nemi, ko ka ƙi ko ka so dole ka buƙaci iska Allah ka shaƙa. To haka Allah ya tsara, ba wanda zai kwambatin ɗinka daga wannan ɗa'ar ka saɓa. To shine abin da yake cewa, ya ce wal uqul as-salima, Qur'ani yana kafa hujja ne ta hanyar, to yadda kaga wannan fidirar ba tana da ƙarfin hujja ba, hujja ce sultanun ne ƙawi, ko? Wato hujja ce da evidence da wani ƙarfi na hujja wanda ba wanda ya sai karkace mai ko. To irin wannan ƙur'ani kuma ya bi wurin me, wurin tabbatar da samuwar cewa akwai wa Allah ta'ala da kuma kaɗai takarsa. In dai ka yarda da ƙarfin waccan ta fidirar, to ita Allah ya bi kuma a ƙur'ani wurin tabbatar da tauhidinsa. Saboda haka ta dace da alfidar almustaqima, miƙaƙƙiyar fidira, wal uqulis salima, da hankula lafiyayyu. Wa zalika, yadda abin yake shine ta hanyar bi iqamatil barahin sahiha. Qur'ani yana tsayar da hujjoji, ingantattun hujjoji, wanda duk ƙidahumancinka, duk kafircin mai kafirci sai ya miƙa wuya. Allati taqtani'u bihal uqulu, wanda hankula suke zama convince, an gane ko? Suke convincing din hankula su gamsar da su. Wa tusallimu bihal khusumu, dalilan da suke tilasta abokin husuma ya miƙa wuya. Wa min zalika, malai ce kai gashi daga cikin yadda Qur'ani yake bi malam. Na farko ya ce minal ma'lumi bid darurati, yana daga cikin abin da yake sananne ne dole kowa ya san wannan ka'ida ce zai baka cewa annal haditha la budda lahu min muhdith. Duk wani abu da ka gan shi samamme, an same shi, an tsara shi, an kera shi, to la budda lahu min muhdithin, dole akwai wanda ya samar da shi. Shi na baku misali ɗazu, Facebook ɗin nan da kake ta yi, ka je kai posting ɗin kaza, kai posting ɗin kaza, kai posting ɗin rubutu ne, videos ne, audios ne, ko ba haka ba? Yawwa, kai raddi, ka ɗora, kai uploading, kai downloading, ko da sauran abubuwa. Shin Facebook shi ya kan shi? Za ka yadda hankalinka zai karɓa a ce wannan kafar ta Facebook Allah ta'ala kawai haka ya tsara ta kasance da kanta? Dole Facebook ɗin nan akwai wanda ya yi, ko? Akwai wanda Allah ya bashi basira, ko? Ya ƙirƙira, ya kuma yake ba wa Facebook ɗin umarni. Ba an zo daga baya ma yanzu an ce idan bidiyo ko wani abu da ka ɗora in yi kwana kaza kaza za su yi automatic, za su yi deleting ɗin shi ba, sai ka sake uploading kana so ya zauna dindindin. Wa ya canza tsarin? Da kanshi ya canza? Ko me wanda ya kirkire shi ne ya canza shi? Hakan ka ɗauki duka WhatsApp, su Telegram, su sauransu, su YouTube, su waye, ba wanda a hankalce ko musulmi ne ko kafiri da zai yarda cewa YouTube shi ya kansa, Facebook shi ya kansa, Telegram shi ya kansa, WhatsApp shi ya kansa, da sauran su TikTok su waye. Kowa da mai tauhidi da mara tauhidi, da musulmi da kafiri, da wanda ya yadda akwai Allah da wanda bai yadda ba ma, kowa ya yadda akwai mamallakan waɗannan kafofin, ko? Akwai mamallakan su, kowa ya yadda akwai mamallaka.
To dan girman Allah ka gaya mun, da tsarin Facebook da yadda aka tsara shi mai ban ƙayi, mai ban sha'awa, da kuma tsarin halitta ka kai as human being, ɗan adam, da Allah wanne ne ya fi bada mamaki? Ai ba ma babu comparison ai. Dole mutum kowa ki ko ya so sai ya yadda cewa me tsarin halittar ɗan adam da yadda Allah ya ƙera ƙwaƙwalwarsa, ya ƙera kayan cikinsa, ko da yadda hanta za ta rarrabe abubuwa ta aika masu, da yadda ƙwaƙwalwa take isar da saƙo zuwa dukkanin gaɓoɓin jikinka. In taɓa ka aka yi zaka ji ƙwaƙwalwa ce ta kai ma saƙo, ko ba ka ba? Neurons ne ko? Ina neurologist ko? Duk abin da ya faru kwakwalwarka za ta kai ma saƙo wurin nan take. In abu ya shiga cikinka, small intestine, large intestine za su yi aikinsu, liver za ta yi aikinta, ko ba haka ba ne? Da abin da ya shafi hanta da koda da ainihin lungs ɗinka za su yi aiki wurin respiratory systems, da duk wa'annan systems ɗin da organs da cells ɗin jikinka da waye. Sai ka ji an ce cells miliyoyin kaza kaza ne a jikin organ ɗinka kaza kaza ko tissue ɗinka kaza kaza. Haba, ina ma za ka kwatanta da wani tsarin Facebook ko wata social media? To yanzu ka yadda cewa Facebook yadda yake a tsaran nan ba zai yiwu a ce ba wanda ya yi shi ba sai ɗan adam ne. Telegram da WhatsApp ka yadda cewa ba zai yiwu a ce ba mamallakansu ba sai ɗan adam ne bai da mamallaki. Ba ka yadda a ce YouTube ba wanda ya tsara YouTube ba. Yanzu wanda suka tsara YouTube su suke yadda suka ga dama da mu. A yau inda za a kulle Facebook ko a kulle YouTube ko a kulle WhatsApp, asarar da mutane za su yi Allah kaɗai ya santa. Yadda hankalin duniya zai tashi Allah kaɗai ya sani. Ko ba haka ba ne ba? An taɓa ɗan kullewa ba aka tsayar malam? Ya kake gani? To yanzu da Allah zai tsayar da rana, rana ta ɗan tsaya malam. Eh, ko dare ya ɗan tsaya ya ƙi zuwa. Ya kake gani? Hankalin da zai tashi. Ko damuna ta ƙi zuwa, ce wannan shekarar jama'a kowa sai ya haƙuri, damuna ba za ta zo ba. A to yanzu mai Facebook in ya ce da Allah jama'a ɗan yi haƙuri za a ɗan samu sati guda Facebook ba zai aiki ba. Wallahi ina gaya ma wasu mutuwa za su yi ba. Wallahi wani akan wannan sai ya rasa ransa. Ko Allah ya ce da Allah jama'a ɗan yi haƙuri, iskar da kuke shaƙa an ɗan samu tangarɗa, za a ɗan samu 'yan awanni abin nan, kowa sai ya je ɗan nemi oxygen a ɗan rage zafi. Ya kake gani?
Najeriya za su mutu kenan.
Kaga mun yadda duk wa'annan abubuwan na duniya da yanzu ake ganin rayuwa ma ba za ta tafi ba sai da su na social media nan, mun yadda suna da mamallaka, suna da asane wanda ya sana'anta su, suna da almudabbir wanda yake tadbirin su, ko suna da almalik mamallakin su, ko ba haka ba?
Haka ne.
Okay, sai yanzu kai kafiri kai ne zaka zo ka ce kai ba wanda ya yi ka, ka shaƙi iska, ga haƙoranka ka tattauna abubuwa, ka haɗiya daga bakinka ya wuce maƙogwaranka. Ga ƙofa biyu a maƙogwaranka, ga ta esophagus, ga ta me, ga ta pharynx da larynx da waye, epiglottis waye ya zo ya rufe ƙofar iska, loma tuwo kar ta faɗa ciki ta wuce ta maƙogwaro ta tafi cikin tumbi. Inda waye maka wannan murfin da yake rufe maka larynx ɗin da pharynx ɗin da waye waye inda iska, shi yasa za ga idan ƙwayar shinkafa aka samu kuskure ta canja hanya sai ga kana ta tari kamar za ka mutu. Sai ga ya watso maka ita ta hanci. Saboda ai shi dama wannan hancin, ramin hancin ya tafi ya haɗe ne da hunhu, hanyar ta je ta haɗe, ramin baki kuma ya je ya bi ta maƙogwaro. To aka samu saɓanin hanya, sai Allah ta'ala ya maka wa'annan abubuwan wanda za su tare maka. Yanzu yubula ɗin nan da yanzamai suke yankewa yara, wanda ake ce, me ake ce mata da Hausa ne? Yar wuya. Tana taimaka maka gurin swallowing ɗin abinci ne fa, gurin haɗiya abinci. Duk Allah ya maka wannan. Ka kalli bakinka, rufin bakinka sai aka maka kala biyu, akwai hard palate, akwai soft palate. Shi hard palate shine wannan na saman mai tauri wanda in ka sa hannunka za ka ji shi rufi ne mai ƙarfi, hannunka ba zai ɓula shi ba. Sai aka yi maka shi a farko farko.
Can na kusa da makogwaro kuma sai aka yi maka soft, wanda yake kawai ɗan nama ne da wata ‘yar fata, saboda ya taimaka a samu abinci ya wuce komai lafiya laushi, ya maka rufi tsakanin hancinka da bakinka, komai lafiya lau. Yanzu duk wannan aikin shi ya kansa, ba wanda ya yi shi, ba mamallakinsa, kai arne. Haba. So haka in ka kalli abubuwan a hankalta za ka ga malam wato akwai riɓewar tunani.
Gaskiya.
Eh, da san zuciya ma.
Na'am.
Ba yadda za a yanzu ka zo ka ga wani gida tsararre opce ga yanan an mai hawa uku ko huɗu, in ka ga ya burge ka ba har tsayawa za ka ce da Allah dan mun hoto kusa da gidan ba.
Gaskiya ne.
To waye gidan? Gidan ne ya zo ya kansa bulo, ya hau kan bulo, siminti da yashi suka haɗu suka kwaɓa kansu, suka zo aka yi filasta, aka yi fenti, aka hau sama, aka ɗora hawa na ɗaya, na ɗaya, aka hau aka ɗora na biyu, aka yi rufi, aka sa komai da wuta da komai. Kana kallowa za ka fara yabawa architecture ko za ka ce kai wanda ya zana gidan nan gaskiya fatabaraka, har ma zai jama'a ce fatabarakallahu, ya iktibasi. In ka ga wata mota an kera ta lafiyayya malam, mai numfashi ta zo ta wuce ta layinku, za ka zira ido kana so a yi muku hoto a jikin motar. Ta burge ka, wanda ya kera ya designing din motar ya zana, ya yi ƙoƙari ya burge ka ko? To ka kalli wa fi anfusikum afala tubsirun, ka kalli halittan kanka bata burge ka ba, baka yi tunanin waye ba, kuma meye manufar da ta sa yayi ka ne kawai dan wasa, ba dan wata manufa, dan wata gaya da wani kasdi ba. Me yake nufi da kai? Shine abin da malai yake ce maka ka'ida ce minal ma'alumi bid-darura, yana daga cikin sanannen abu wanda wajibi ne kowa ma ya sani, annal haditha, duk wani samamman abu, la budda lahu min muhdithin, dole sai in yana da wanda ya samar da shi. Yace malai ce hadhihi qadiyatun daruriyatun ma'lumatun bil fitra, wannan wato mas'ala ce wadda sanin ta dole kowa ya sani, ba wanda zai ce sai ya je makaranta wani malami ya koya masa. Bil fitra, da fitra ake sani, da innate nature, da ainihin wato kimtsi da Allah ya saka maka ya halicce ka da shi, da shi zaka gane. Hatta lisibiyani ya ce kai bari in baka misali, har yaro dan kankani yanzu in ka zo ka riƙe shi ka juya ka ɓata rai, in ya juyo zai ce me yasa wani ka dake ni ko? Me yasa? Me yasa ba zai ce kaf duka ne da kansa ya kundin bala ya zo ya dake ni. Fa inna sabiyya mala ya ce lalle yaro ma law da rabahu daribun, da mai duka zai dake shi, wa huwa gafilin, lokacin ya gafala, la yubsiruhu, bai gan shi ba, laqala, da kwasi ya tambaya ce man darabani, ma'ana yana neman wanda ya samar da wannan aikin na duka, saboda hankalin yaro ma bai yadda wani aiki zai samu ba wanda ya samar da shi ba. Kai yanzu yaro ya fika. Falau ƙila lahu, da wani zai ce wai zai mai wayo ya ce mai lam yadribka ahad. Kun ga wasalin nan ba daidai ba, ya ce wai lam yadribuka, kaga wannan ba daidai ba, lam yadribka ko ahadun. Yawwa, eh,
Haka ne. Babu wannan. Babu wannan.
lam yadrib,
Na hannayen mu ba wasalin ma.
Ba wasali ma ko ana ku kun huta. To ni ban san karambanin da ya kai su nan suka mun wasalin ba, kuma shirme
Babu wannan.
Ni ma na wanda wasali.
ne. Wasalin 'yan kasuwa ne, 'yan a ci abinci. Rabu da su, ka je kai karatu kawai, ka bi ka'idar ka, kar ka tsaya bin
Wasali.
wasalinsu. Shi yasa ka iya nahawu da sarf ka huta kawai. So da haka lam yadrib ka ahadun, da wani zai ce mai kai da Allah yaro, ba wanda ya dake ka, lam yaqbal aqaluhu, hankalin yaron ba zai taba accepting ba, ba zai accepting ya karɓa ba, an ta kuna darbatu, cewa dukan hadathat min gairi mu'difin, dukan kawai ya faru ba wanda ya farar da shi ko. Kaga fa hankalin yaro aka ce fa, ba yaro ne shi ake ganin cewa bai zama cikakken mutum ba ma ba a sa shi a lissafi. To Allah bai ba hankalin yaro ya yadda cewa abu zai zama samamme ba wanda ya samar da shi ba. Fa'iza ƙila fulanun da rabaka, in aka ce mai wane ne kwaye da ke ka, baka sai ya kuka, hatta yudraba daribuhu, har a daki wanda ya da kas. To.
Wali hadha qala ta'ala. To yanzu to in ka gane wannan misalin ko, to da mu dawo Qur'anin. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Tambayan mana su. Kai, Qur'ani manya. Kaga wani asabru wa taqsim da Qur'ani ya maka. Wato asabru wa taqsim shine wato a kakkasa maka abu ta yadda ba wani kasan da bai shigo ba, ba kuma wanda ya kamata yana ciki ya fita. Ya zama jami'un mani'un. Ɗayan abu uku ne zai faru. Ko dai ya zama halittar duniyan nan da abin da ke cikinta ita ta halicci kanta, ko kuma ba wanda ya halicce ta. An gane? Na farko, ko dai ya zama ba wanda ya halicci duniyan nan da abin da ke cikinta, na farko. Na biyu, ko dai ya zama kowa shi ya halicci kansa, ko kuma ya zama akwai wani mahalicci da shi ne ya yi halittan shi kaɗai. Ba na huɗu, iya ukun nan ne. In kuma kana da na uku ka kawo kashin. In kana da na huɗu ka kawo, ba na huɗu. Am khuliqu min ghairi shay'in. Tambayan mun su ko babu wani abin da ya halitta su, haka kawai sudufa suka ga kansu. Su ne suka halicci kansu, ko kuma ba wanda ya halicce su, ko da wanda ya halicce su. Kaji sai ma da cewa haza taqsimun hasirun. Wannan wato categorizing ne aka yi maka wanda yake mai hasirun, wanda yake restricted. Kun gane? Wanda yake wato limited, wanda ya kai magariyar tikewa. An gama kasan, ba wani abu da ke ciki wanda ya fita, ba wanda ya kamata ya shigo yana waje. Shine taqsimun hasirun. Zakarahu Allah bi sigati istifhamin inkari, bi sigati istifhamin. Allah ya ambace shi ta me? Ta uslubi na me? Tambaya, ba wadda take buƙatar amsa ba, a tambaya ta inkari. Kamar yanzu babanka ya ce ba ni ne ubanka ba, kana buƙatan ka ce masa eh wallahi baba kai ne uba. Ai ba amsar ka yake buƙata ba, inkari yake maka, ka saba mai. To shine abin da Allah yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Wannan fa wata guduma ce Qur'ani yake yi wa wanda ba su yadda akwai Allah ba, da wanda suke hada shi da wani. Su wayanda suka san me ake cewa sun san tsawa da sa'iƙar da ake jefa musu. Yace liyubayyana, domin Allah ya bayyana cewa anna hadhihi almuqaddimat ma'lumatun bid-darura. Wato waɗannan bayanan na tushe su ne al-muqaddimat, basics din, fundamentals, dalilai, ma'lumatun wato abebaɗai ne waɗanda dole su zama an san su bid-darura, dole. An gane ko? La yumkinu jahaduha, ba wanda zai iya musun su. Yaqulu Allah ta'ala yana cewa am khuliqu min ghairi shay'in, ga malam zai maka fassara. Ai min ghairi khaliqin khalaqahu. Ko shine ma'ana am khuliqu min ghairi shay'in. Shin wai halittun nan da muke gani sama da ƙasa da abin da ke cikinta, da sammai bakwai da ƙasai bakwai, am khuliqu min ghairi shay'in ai min ghairi khaliqin khalaqahum, cewa ba wani mai halittar da ya halicce su, ɗaya kenan. Am hum khaliqu anfusihim, ko kuma su ne suka halicci kansu. An gane ko?
Na'am.
Ko khaliqu anfusahum. Na'am, am hum khalaqu anfusahum, ko su ne suka halicci kansu. Sai ya ce wakilal amrayni batilun. Duka categories din guda biyu, duka segment din guda biyu, duka batilun, ɓatacce ne. An gane ko? Ba gaskiya ba ne, ba su suka halicci kansu ba. An gane ko? Kuma ba zai yi a ce ba wanda ya halicce su ba. To saura na ukun wanda dole zai zama shine amsa. Fata'ayyana, sai ya zama dole anna lahum khaliqan khalaqahum kenan. Dole akwai wani mahaliccin da ya halicce su, kuma wannan mahaliccin da ya halicce su dole wa huwa Allahu subhanahu, dole ya zama shine Allah wanda ya tsarkaka daga dukkanin wani aibi. Laisa hunaka khaliqun ghairuhu, babu wani mai halitta bayan shi. Ka ji salon Qur'ani? Yanzu wannan Qur'ani wata hanya ya bi? Hanya ce ta me? Logical, ta hankali.
Ta fidira. Ba maganan ma yake yi cewa ai Allah cewa yake ai na aiko muku da manzo ba. Ya gaya muku Allah ya aiko shi, ba za ku yadda ba, ba ma wannan magana yanzu ake yi ba, a'a. Ana magana ne malam da ƙwaƙwalwa da kwanya. Afala ta'qilun ɗin nan da Allah ta'ala yake cewa. Me amfanin hankalinku? An yi muku shi ne don ku gane abubuwa. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce hadha khalqullahi. To ga wani salam.
Na'am.
Idan duk ku yarda da wancan dalilan ba, to ga wani dalili shi kuma ku Musa. Yanzu Allah ya riga ya bayyana cikin ukun can, ya rusa biyun cewa eh ba zai yiwu a ce ba wanda ya halitta ba, ba zai yiwu a ce halittun ne suka halitta kansu ba. Dole na ukun ita ce amsar cewa Allah shi ya halitta ko?
Na'am.
To in ba ku yadda ba, to haza khalqullah, Allah ya ƙara tabbatar da cewa duk halittun duniya da lahira khalqullah na Allah ne. To ku da ba ku yadda ba, ga challenge, fa'aruni.
Na'am.
Allah ya ce ku nuna mun, an gane, ku yi presenting ɗin ma za khalaqa allazina min dunihi, ina abin da waɗanda ba Allah ba suka halitta, ku nuna mun nasu halitta. Ga dai na Allah an nuna muku, sama da ƙasa, sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu, duniya da lahira, mala'iku da aljanu da mutane da dabbobi, ko da komai da komai, duka khalqullahi, Allah ya ce nashi ne. To su waɗanda ba Allah ba da kuke ganin su ma allolin ne, to fa'aruni ma za ka daƙa allazina min dunihi. Haba malam, har a busa ƙaho akwai inda za a samu wannan ansar?
Ba za a samu.
Ka duba Allah ta'ala ce aruni, ku nuna mun ma za khalaqa, ma za khalaqu min al-ardi. Wancan cikin suratul Luqman, nan cikin suratul Ahqaf. Allah ta'ala ce aruni ma za khalaqu min al-ard, ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa.
Na'am.
Sai Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ƙara challenging ɗinsu. Am ja'alu lillahi shuraka'a, shin wai me yasa suka sa wa Allah ta'ala abokin tarayya? Me yasa suka haɗa wani kamfani suka ce akwai masu sharing da Allah ta'ala cikin wannan kamfanin? Sai ce to, sai Allah ta'ala ya ce to sai dai ko ya zama khalaqu ka khaliqihi, su wa'annan da ake cewa sun su ma alloli ne kaman Allah, sai dai in su ma sun yi halitta ne irin yadda Allah ya halitta.
Na'am.
To in sun yi fa'aruni ko sai su nuna mana khalaqu ka khaliqihi, wato su ma sun yi bayan wannan saman ta Allah akwai wasu su ma da suka yi wata sama ko?
Ina ganin
Bayan wannan ƙasai ɗin na Allah ta'ala akwai wasu su ma da suka yi tasu ƙasan. Bayan wannan irin ɗan adam ɗin da Allah ya halitta akwai wanda suka yi artificial intelligence ko? Su ma suka yi nasu daban.
Na'am.
Fatashabaha al-khalqu, sai aka samu kamanceceniya, abin ya cakuɗe, aka samu shubha ko? Su mushrikai masu haɗa Allah da wani sai suka kasa tantance wanne ne na Allah wanne ne na wa'ancan ɗin. Fatashabaha al-khalqu alaihim. Zai yiwu haka? Kul, sai Allah ya ce wa manzon Allah sallama da wanda suka yi imani da shi, ku ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Kowa ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin komai, wa huwal wahid, kuma shi kadai ne ya halittar ya komai, kuma shi kadai za a bautawa, alqaharu, kuma shine ya defeating, ya rinjayi kowa da komai, ya turbuɗe kowa, ya rinjayi kowa, ya samu ƙaharu da rinjaye akan kowa, sai yadda ya ce za a yi, sai abin da ya tsara zai kasance. Muna gane wannan?
Na'am.
Ka kalli yadda ƙur'anin ya tafi ba, mataki mataki ake jefa challenge. Ka duba matakin farko, sai aka taho abin a ɗan sauƙaƙe.
Mm.
An gane ko? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Su gaya mana, su ba mu amsa, ba wani tada jijiyoyin wuya. Su suna so su ce mana ba wanda ya halitta, kawai haka abin ya faru accidentally ko? Ko ba gaskiya, accidentally kawai, unexpected, haka kawai abin ya faru, sudufa.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Haka kawai abin ya faru. Shine am khuliqu min ghairi shay'in. Kawai kaman mu ga gida hawa uku ko huɗu, Yauwa, sai a rasa wanda ya gina gidan nan, ba architecture da ya yi, babu birkiloli, babu masu magina, ko kawai ce, ai wannan gidan da kuke gani wato wata karama yake da shi gidan nan, ai gidan nan kawai haka kowa ya gan shi, ba wanda ya yi shi. Ai motar nan da kuke ganin ta, ai haba, ai ita wannan motar ta fita daban, ita ta haɗa kanta da kanta. Shine am khuliqu min ghairi shay'in. Ce a'a, ba wanda ya yi su. Am humul khaliquna, ko su suka yi kansu, ko kuma Allah ne ya yi su. Wannan shine gaskiya ko?
Na'am.
To sai kuma Allah ya bayyana ya ce aruni maza haza khalqullah. Yanzu an zo mataki na biyu.
Na'am.
Tunda yanzu ya tabbata Allah ne ya yi su ko? Har yanzu kuma sai suka ci gaba da dogiya, yanzu wasu sun miƙa wuya a waccan gabar.
Na'am.
Ce eh, a gaskiya ne, ba zai yiwu a ce ba wanda ya yi su ba, ba zai yiwu a ce su suka yi kansu ba, dole Allah ne ya yi su. Yanzu an ceto wasu, to sai ka samu wasu sun taurare, ce mu duk da haka ba mu yadda ba, su kuma sai a zo da su mataki na biyu. To shikenan, haza khalqullah, ga na Allah, fa aruni ma za khalaqa allazina min dunihi. Ku da kuka doge cewa har yanzu akwai wani wanda shi ma Allah ne, to ku nuna mana abin da ya halitta. To su ce eh, kuma gaskiya fa ba za a iya nuna ba, to mun tuba, mun miƙa wuya. Sai a samu wasu kangararru, sai a je mataki na gaba. To ku tunda baku yadda ba hanyar har yanzu, am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim. To wala Allah kilan ko wa'ancan su ma sun yi wata halitta ne da take burge ku, ke ganin ta cakuɗe ta yi iri ɗaya da ta Allah, ba a gane ba. To ku nuna mana kamanceceniyar da shubha, mu sai mu tantance mu. Eh, to ai gashi su ma sun kera artificial intelligence. Sai mu ce maka to ai shi wannan artificial intelligence din da me da me aka yi shi, in ka rude shi ma fa yana magana, yana kaza kaza, yana waye, ce to da me aka yi shi, da karafa da robobi da wayoyi. Eh, to waye ya kera karafan, a ina ka samu karafan da ko ina ka samu materials din da aka yi? Kaga fa buhital lazi kafar. To ai gidan nan magina ne suka gina shi ko kaza, ko kujeran nan ai kafinta ne ya yi ta. To a ina ya samo itatuwan da ya kera ita, icen nawaye? Kaga yanzu fa ta sha ba alkhalqu alaihim, ai ta kare. To qulillahu, kowa ya ce Allah ne khaliqu kulli shay'in, wanda ya halicci komai, wa huwa al-wahid al-qahhar. Sai to ai ni babana ne, kamar yadda waccan kafira a China ta ce ita wai babanta ne ko ya halicce ta ya samar da ita. To shi baban nata shi ma baban shi ne ko? To ai ta tafiya za a je ai da sannu sannu ba ta hana zuwa ko? Allah ya rufa asiri.
Amin.
Kaga wannan ma ya abin dariya ne, ba ma wani bukatan ma a ce wani mai hankali ya tsaya ma yana cin lokacin shi akai. In banda wato yadda ƙarya yanzu ƙarfi da yaji ake neman a wai mai da ita a yi mata fenti ta koma gaskiya. Sai Allah ta'ala ya dawo kuma ya ci gaba da kwankwatsa su. Qur'ani ana gaya mana uslubin Qur'ani ne. Innal ladhina tad'una min dunillahi, kai ku sani yanzu an gama baku hujja, komai ya fito fili mala. Innal ladhina tad'una min dunillahi, kun ga waɗannan da kuka doge kuna kiransu koma da bayan Allah, to lan yakhluqu dhubaban, ga wani challenge nan, ba za su iya halitta ko da sauro ba ko kuda, wala wijtama'u lahu, ko da za su yi taron dangi. Ka duba uslubi na Qur'ani malam. In sun kangare a wa'ancan hujjojin da ayoyi suka kawo na baya, to ga wani. To tunda shi ke to kuda na daga cikin mafi kankantan halittu daga cikin halittun Allah, to su zo su haɗa mana kuda. Lan yakhluqu zubaban wala wijtama'u lahu. Sai to ai ga artificial intelligence, to shikenan su haɗa mana mace da namiji kuma su haihu. Ko ba shikenan ba, ai artificial intelligence AI za sun haɗa kuda ai, to su yi mana jinsi biyun, male and female, kuma su sadu da juna kuma su haihu, su yi kwai su haihu.
Kuma su yi ƙarami ya girma.
Yawa eh, su yi ɗan ƙarami, su yi ɗan ƙarami ya dinga girma. Ko daga kwai A je a yi kwanci a kyankyashe, ya dinga girma yana cin abinci, ya kashi, ya fitsari, har ya gashi, har ya fiffike, har ya fara tashi. Abba malam, wa isa ya ja da Allah? Innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, wallahi kuda ba za su iya halittawa ba. Wala wijtama'u lahu, ko da za su yi wato taron dangi, wannan scientist din ya zo, wannan scientist din ya zo, a shiga laboratory, a ɗebo scientist din America, a ɗebo na Ingila, a ɗebo na Germany, a ɗebo na ina, duk su zo su ƙara wa juna sani, ba za su iya ba. Allah ta'ala ce wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluquna. Halittu ne, halitta su akai, ba su iya halitta komai. Afa man yakhluqu, kai har yanzu ku gane ba, wai akwai comparison tsakanin man yakhluqu, wanda shi yana da ability da dama da iko da kudura ya iya halitta, kuma a haɗa shi kamar la yakhluqu, a kwatanta shi da wanda bai iya halitta komai. Kai afala tadhakkaruna, kun gafala ne ku ba ku iya tuna haka? Ga hujja an kawo muku kyauta. Wa ma'a hadha at-tahaddi al-mutakarrir, mala ya ce duk da wannan at-tahaddi, in an ce at-tahaddi shine challenge, duk da wannan challenge din al-mutakarrir wanda ake ta repeating din shi, Qur'ani yake ta maimaitawa tun shekara sama da 1400 da wani abu, ko ba ake ta maimaita wannan ayoyin ba, lam yadda'i ahadun, har yanzu ba a samu wani wanda ya claiming cewa annahu khalaqa shay'an, ya halicci wani abu ba. Kai kuma gane me malai ke cewa? Ba fa a wannan zamanin ne Qur'ani yake duba yake jefa wannan kalubalen ba. Tsawon shekaru da aka saukar da Alqur'ani, Qur'ani yana ta jefa wannan challenge din na cewa in an isa a kawo wani ya wata halittar irin ta Allah, ko sauro ne, ko kuda ne, kai ko ƙwayar dawa ko ta hatsi irin ta Allah, wallahi in mutum ya zo da ita sai kaga ta Allah daban. Su shiga lab ɗin mana su yi, sai a ce an ɗibi maniyin wancan, an je an haɗa da na wancan, to su ƙera maniyin man.
Su yi nasu ba.
Eh, siyo nasu. Ya za ka ɗauko kayan Allah kuma a mai gadara? Habba. Shi yasa ka ji ka san wai yanzu a Najeriya an samu 'yan Najeriya, 'yan arewacin Najeriya masu magana da yaren Hausa wai suna musun Allah. Ga wani na ce mai waɗan jahannama. In kana bin TikTok da waye zaka gan shi.
Ga Farballa.
Eh?
Farballa Usman.
To ga su nan za a gani yana da group ɗin shi a TikTok da waye, zai buɗe ku shigo ku yi ta jayayya. Ya ce shi sunan shi ma ɗan jahannama shi, saboda bai ma yadda ma akwai Allahn da ya ƙirƙiri ya halicci jahannaman ba ma.
Kuma yadda gidan jahannama ne.
Eh, to wai ma'ana ai izgilanci yake muku wai. Ku ne kuke tsoron jahannama, to shi ya yadda shi ɗanta ne. Tunda ku kun yadda in tana nan. Abinda da sai dai ka ji shi a Rasha ko a China ko wai yanzu ya zo cikinmu. Shi yasa ka gane kullun sababbin makirce-makirce ake jefo mana. Da harkar wa'annan 'yan kalakatan 'yan tatsi ne da wai suke ƙaryar su ne masu bin ƙur'ani. Tun farko ma in ka yadda su ɗin sun ma yadda da ƙur'ani ko, to sun mai da kai wawa. Tun farko kan ma zuciyarka ta yadda wai su 'yan ƙur'ani ne. In ka yadda da wannan ka zama wawa fa, wallahi ka zama wawa. Ah, haba mala, ta ya za a yi ka ce ƙur'ani babu hadisai? To don Allah ka gaya mu yadda za a yi ƙur'ani ya samu ba hadisi, ko hadisi ya samu ba ƙur'ani. Abu ɗaya ne fa. Ya za a yi abu ɗaya ya rabu biyu, a raba shi biyu? Ba zai yiwu ba. In ka gaya mun shi wanda yake cewa ƙur'ani zalla kaɗai, a ina ya samo nashi ƙur'anin? Annabi sallallahu alaihi wasallama ne? Ba ma annabi sallallahu alaihi wasallama ba, Allah ne ta'ala da kanshi ya danka mai ƙur'anin? Ko mala'ika Jibrilu ne ya danka mai ƙur'anin? Ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne ya danka masa ƙur'anin? Ko sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ne ya bashi ƙur'anin? Ko Sa'id ibn al-Musayyib ne ya bashi? Ko Al-Hasan al-Basri? Eh? Ko Abu Hanifa ne ya bashi ƙur'anin? Ko al-Imam Malik? Eh? Ko al-Imam Ahmad? Waye daga wane ne ya ba, a ina ya samu ƙur'anin? Ya gaya mana. Sannan ruwayar Da yake karanta Ƙur'anin da ita, dole ko dai Hafsu yake, ko Warshu, ko Shu'uba, ko Qalun, ko Susi, ko Bazzi, ko kaza ko kaza, cikin ruwayoyi 20 ɗin nan. Ka ji fa an ce musu ruwaya ma, a ina ake samun ruwaya?
Hadisi.
In ba hadisi ba. Ruwayoyi 20, kirawoyi 10. Dole bai isa ya karanta Ƙur'ani ba sai da ɗaya daga ciki. To ya aka in Hafsu ya biya ya ce maliki misali, ya aka ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo karanta Fatiha maliki ya ce? Maliki ya ce.
Na'am.
In maliki ya ce, ya aka ya san manzon Allah maliki ya ce? In maliki ya ce kamar yadda Warshi da wasu suke faɗa cikin malaman ƙira'o'i, ya aka ya san annabi sallallahu alaihi wasallam maliki ya ce? In ya ce walard ya yi naƙali, an gane ko? Ko ya ja madda, ko ya tahqiqi, ko ya tashil, ya aka ya san annabi haka yi? Domin dai da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da shekara 1000 da wani abu, da 400 da wani abu. To, a ina ya samu Ƙur'ani? Dole, dole, dole wanda ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya me?
Ya
Ya me?
rawaito.
Ya ruwaito Ƙur'anin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya shine sahabi, wanda ya rayu da almajirin manzon Allah sallama shine tabi'i, ya ruwaito daga sahabi. Dole wanda ya rayu da tabi'i shi ya jiyo daga tabi'in, shi ma ya ruwaito wa mai almajiransa, su ma suka ruwaito wa nasu almajiran, su ma suka labarta wa nasu almajiran, su ma suka labarta wa nasu almajiran, har ya zo kan shi ne cewa iya ƙur'anin ya tabbata ya yadda da shi. Kuma manzan Allah sallama da ya zo da alƙur'anin kawai zuwa ya kawai da shi a rubuce, kawai ya rarraba wa musulmi, ya ce kai kowa ga nashi, shikenan, sai mala'ika ya ɗauran shi ya koma. Bai bayanin ƙur'anin ba.
Sai da ya bayanin sa.
A cikin ƙur'anin ma an ce wa manzan Allah sallama me? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas.
Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
To ina bayanin da annabi yayi? Allah ta'ala ce mai la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu fattabi summa inna alaina bayanahu. To ina bayanin? Kai ne cewa Qur'ani kadai, ina bayanin? Okay, annabi sallama shine bai bayanin Qur'ani ba, kai masussuka kai ne kake bayani ko? Saboda kai makaryaci ne, kai ne kake bayanin Qur'ani. Shi annabi sallama bai yi bayani ba ko? Kai yanzu in ka zo ayar Qur'ani kawai biya ta kake, kawai ka ce alhamdulillah rabbil alamin ka wuce, baka cewa a dan tsaya a ji bayanan ma'anan alhamdulillah rabbil alamin, kawai wuce kake ko? To ba wawaye waɗanda ake yaudara irin wanda ma suka yadda suke saurara suke bi. Haba, haba malam. Ai babu wata aƙida ta ɓata wadda take da saurin ma a rusa ta. Ko mutum bai je makaranta ba, irin aƙidar ‘yan ƙalaƙata, ‘yan tatsina masu cewa ƙur'ani zalla. Wallahi tallahi duk cikin aƙidu miyagu da aka yi na musulunci ba aƙidar da take da sauƙi a rusa ta da dalili. Wallahi irin aƙidar masu cewa ƙur'ani zalla. Kai yanzu har sai ka jira ma wani malami ma ya zo ya gaya maka wannan ƙarya ne? To amma da yake abun makirci ne, shiryo shi aka yi ko? Group ɗin nan nasu na Facebook da suka buɗe wanda za ga ana sa shi a wasu manyan kujeru shi da Alaramma, ka je ka duba za ga hadda arna a ciki suke comment. Wallahi, hadda arna. Ko jiya na ga wani, har na rubuta na ce kai arne, kai me ya kawo ka cikin wannan sabga kuma? Wallahi malam, da sunan shi da sunan baban shi duka irin na arna ne zalla. Wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa me? Inna haza la makarun fil Madinati.
Makaru.
Wallahi makarun ne, makirci ne kawai makiyan musulunci suka haɗo suke amfani da wasu daga cikinmu masu cewa su musulmi ne. In ka kalli kuma tarihin tafiyar abin ai haka yake. Shi mai tatsinan da bincike ya bincike ba an gano ba musulmi ba ne? Farfesa Dauda Ojobi, Allah ya ƙara mai lafiya, ai ya fayyace abubuwan.
Ya faɗi tarihin masu Marwa Mai Tatsine, ya faɗi su nawa ne duka da sunayensu da aka tura su Sudan su koyo Larabci, wasu aka tura su Masar, wasu kaza kaza, suka dawo suka fara wannan aika-aikar da aka sa su. Allah ya rufa asiri.
Amin.
Saboda haka afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Yace wa ma hadha at-tahaddi al-mutakarrir, duk da yadda ake ta repeating, ake ta maimaita wannan challenging din da wannan tahaddin da kalubalen, lam yaddai ahadun, ba wani wanda ya da'awa ya claiming din cewa annahu khalaqa shay'an, cewa shi ya halitta wani abu bayan abin da Allah ya halitta, wala mujarrada da'awa, ko da'awar ma tsurarta ba aikin ba wanda ya fadlan an ithbati zalika, balle ma ya da'awar kuma ya kawo aikaci babu. Ko ku gane ba? Fata ayyana, sai ya zama dole a ce da mijin iya baba, in ji Hausawa, sai ya zama dole cewa annallaha subhanahu huwal khaliqu wahdahu la sharika lahu. Allah ta'ala shine kadai mahalicci wanda baya da abokin tarayya. Kun ji salo na farko ko da Qur'ani yake bi, shine hanya ta hankali cewa ba wani samamman abin da za a ce ba wanda ya samar da shi.
Na'am.
Uslubin Qur'ani na farko. Uslubin Qur'ani na biyu shine intizamu amri al'alami kullihi wa ihkamuhu.
Na'am.
Wato yadda Allah ta'ala yayi, wato ya sa al'alam duniya dukanta da abin da ke cikinta da halittu duka suka zama cikin nizam. In an ce nizam, wato cikin tsari. Ka kalla mana malam, cikin tsari.
Na'am.
Kaga Allah ya tsara dare zai zo a farko, sai yini ya biyo baya.
Mm. Mm.
An fahimci wannan? Kuma haka ake ta tafiya. Allah ya tsara, an gane, in damuna ta zo me zai biyo bayanta?
Sani.
Sai a zo sanyi ko?
Mm.
In sanyi ya zo sai me? Sai lokacin zafi da bazara sai su zo.
Mm.
Ko ba haka ba?
Haka.
Haka abin yake juyawa. Ka taba ganin an canza tsarin?
Ba ta ba.
To ni dai ban dai san ko akwai wanda yake da tarihi cewa in aka yi damuna
Ina ba dama. Ya dawo zafi.
sai a dawo zafi, sannan sai sanyi ya zo. Misali, nizami ne da tsari na Allah.
Mm.
Ka kalli yadda Allah ya tsara, za ka taho a haife ka, asali kana ciki, tsarin shine za ka zauna a matsayin ɗigon maniyi 40 yawman nutfatan.
Mm. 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 Mm.
Sai ka tafi mataki na biyu ka je me?
Alaƙa.
Alaƙatan.
Mm.
Sai ka je mataki na biyu ka je mudghatan.
Mudghah. Mm.
Fakasaunal, sai a zo a sa ma tsoka da waye-waye.
Izama.
Akwai wanda ba ta wannan tsarin ya taho ba?
Babu.
In ka zo duniya kuma za ka zo a matsayin mai ɗifla, za ka zo a matsayin jariri mai shan nono.
Mm.
Akwai wanda aka haifo shi shi baya shan nono?
Babu.
Kawai ana haifo ka kawai sai a zubo ma tuwo ka sa hannu ka fara ci.
Ai ba daga ranar da.
Ko a haifo ka kawai a matsayin gardi, sai a yi wa uwarka tiyata, kawai a haifo ka gardi da gemu kawai da haƙoranka komai,
Mm. Mm. Shoot.
sai ka ce mama amun aure. Kaga ya saba wa tsarin Allah da sunnar Allah.
Mm.
To yadda Allah ta'ala ya sanya abin ya zama a sunnar shi, sunnat falan tajida li sunnatin lahi tabdila ko tahwila.
Tabdila. Mm.
To wannan shine nizam din da ake magana malam.
Na'am.
Shine ka kalli intizamu amril alami, yadda ainihin al'amuran duniya da halittu suke tafiya a tsare. Allah ya tsara mutum ya auri mutum ɗan uwansa, ko akuya ta auri ɗan bunsuru, rago ya auri tinkiya, kaza ta bi zakara, aljani ya auri aljana.
Mm. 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 Mm.
Ha?
Na'am.
Wannan ba nizam ba ne, tsari ne.
Nizam. Mm.
Waye ya bijire? Waye sai ya bijire? To dan Allah wannan tsarin shi ya tsara kansa?
A'a.
To sannan ka taɓa jin an samu wani ya canza tsarin?
Babu.
Wani masanin kimiyya ko wani mai takama da technology ya zo ya ce bari mun gano wani technology ɗin da za mu mayan muku da damuna ta zama wata 6 ko 7. An taɓa samu? Ko ya ce gaba ɗaya shekarar nan kawai za a yi ta muku ruwa wata 12, manoma ku sharɓa, ga wani technology da aka samu, za mu yi gizagizai artificial su.
10. Mm. Mm.
Ba wa duniya ruwa. Ai wannan tsarin ba wanda ya isa ya canja shi. Ko wani ya ce a shikenan, yanzu kai wata dawo kai aikin rana, ke rana ko maki aikin wata. Ai ko haɗuwa ba su yi. To wannan yadda Allah ya tsara duniyan nan wa ihkamuhu, da yanda ya kyautata ta ta kyau, adallu dalilin, shine mafi ƙarfin dalilin da yake nuni ala akan cewa anna mudabbirahu ilahun wahidun. Ka kalla cewa mai juyawar al'amarin guda ɗaya ne. Inda su biyu ne ko su uku, sai an samu cin karo, sai an samu contradiction.
Ƙwarai.
Sai ɗayan Allah ya ce to shi bai yadda wannan damuna, wannan shekarar ta 2025 a yi ruwa ba. Sai ɗayan Allah ya ce sai an yi, gaba ɗaya ma ruwan za a yi. A eh mana, ba haka sarakuna suke na duniya ba?
Haka ne, haka yake.
Ko sarki biyu aka yi a gari ɗaya, sai kaga an samu wannan.
Ƙwarai kuwa.
Ɗaya zai ce dole kaza yake so, a ɗaya ya ce ba za a yi ba, sai a gwada ƙwanji.
Wal alama
Ga yawwa, ga ma Kano misali, ga misalin Kano, ga misalin Kano, ga wanda gwamnatin tarayya ta ce, ga wanda gwamnatin jiha ta ce, ana ta gwabzawa. Lamurra, tsarin al'amura sun watse ko bai watse ba?
Sun wargaje.
Tsarin al'amura ya watse, ya wargaje. To haka duniyan nan wallahi, wannan duniya inda a ce mahalittan duniya uku ne ko huɗu ko biyu, to da mun kaɗe.
Gaskiya.
Yawwa, eh,
Ya Kano ma. Ya Kano ma yanda naka abun nan.
shikenan kawai wani daga cikin allolin kawai sai ya ce to shi fa kawai bai yadda ku dinga bacci ba. Ya ko ɗayan Allah sai ya ce ya soke bacci, an janye subsidy, an janye tallafin bacci,
Eh, ƙare bacci.
kowa ya daina bacci. Shi kuma ɗayan ya ce a za a yi. To kai jikin waye zai gaya mar?
Jikin halittu.
Wani Allah ya ce kuma a ya janye iskar, ba wanda zai shaƙi wata iska kawai.
Ko ta siyarwa ce.
Ko ta siyarwa ce, shi sai an biya za a siya. Duka wa'annan abubuwan yana nuna maka inda a ce haka ne, to da duniyar nan ba za ta tafi lafiya ba. Yadda ka iyayenka da kakanninka suka tashi abin yana tafiya daga kaza sai kaza, sai in damuna ta zo sannan sanyi ya zo, in sanyi ya wuce sannan zafi ya zo, ko ba ka ba?
Haka.
Ba haka ba ne? Wannan yana tabbatar maka da cewa mai juya su ɗaya ne.
Mm.
Inda ba ɗaya ba ne, to wallahi sai an samu bambancin ra'ayi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne wannan malai ce maka adallu dalilin ala anna mudabbirahu ilahun wahid.
Mm.
Shine dalilin da yake mafi nuni zuwa ga cewa me ubangijin halittu gaba ɗaya guda ɗaya ne.
Mm.
Wa rabbun wahidun, maƙagi ɗaya ne, la sharika lahu, ba wanda suke shiyarin tare, ba abokin tare, wala munazi, kai ba mai jayayya, babu.
Mm.
Ƙala ta'ala, ga fa duk wannan misalin da ne fa Qur'ani ne zo da shi.
Mm.
Allah ta'ala ce mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba. Wa ma yawa masu cewa Allah yana da ɗa, Qur'ani ya ce ƙarya suke. Mattakhadha Allahu wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru.
Min waladin.
Sai Allah ce qatalahumullah anna yufaku.
Anna
To kaga mattakhadha Allahu min waladin, nasara ƙarya kuke, yahudu ƙarya kuke, Allah bai riƙi ɗa ba. Sannan wa ma kana ma'ahu min ilahin, ai wa ma kana min ilahin ma'ahu. Wannan na kira ce ma fi siyaqin nafayi tufidul umum, babu wani abun bauta tare da Allah. Sai suka ce ba mu yadda ba, sai Qur'ani ya ce to ga challenge. Idan in kuwa akwai, in akwai wanda su biyu ne da Allah ko su uku, to ai a hankalce la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane Ubangiji cikin su ya ja nashi kasan.
Mm. Mm.
Ce to tunda abun haka ne, ni na kera sama tana zubowa ƙasar ka kai da ka kera ruwa, to daga yau sama ta ba za ta sake zubo ma ƙasar da kai ka kera ba.
An daina.
Sai Allahn sama sai ya ce wa Allahn ƙasa, To sama ta da na kera ta daina ba ƙasar da ka kera ka halitta ruwa, kai ma ƙasar ka ta yi ruwanta. Kaga la zahaba kullu ilahin bima khalaqa.
Bima.
Da kowane abun bauta sai, kowane abun halitta sai ya ja. Ubangijin maza ya ce to ni na janye nawa, ubangijin mata ya ce ni ma na janye nawa, saboda haka ba maganan aure, ba maganan haihuwa. Nizam ya ɓaci ko bai ɓaci ba?
Ya.
Ga Sudan da suka mutu. Ga Sudan da suka mutu.
Eh, suka musu me?
Suka raba su mana.
Eh, aka raba su biyu ba?
Kowa yake.
Kowa ya ja. So kaga mala ya ce Allah ta'ala ya kawo ce mi idan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Sannan kuma idan kowa ya ja gefe sai ya tunanin ya zai yi ya murƙushe ɗayan ya haɗa duka. Ba haka masu mulki suke ba?
Haka ne.
A yanzu ba ga Rasha ba, ka duba duk girman ƙasanta amma ne ma take tawawo shi Ukraine. Ka duba China duk girman su ne ma suke su ƙwace Taiwan. Ko ba gaba? Ka duba India da Pakistan rikici suke yi akan me?
Kashmir.
Akan Kashmir. To haka masu mulki suke. To in a ce ubangijin sama daban, ubangijin ƙasa daban, to kowa zai ja nashi ya sa iyaka ya ja layi. Sannan kuma zai ta ƙulla makircin yadda za a yi ma ya ƙwace ɗayan duka ya mallake. Shine wala ala ba'duhum ala ba'd, da sai ɗaya yayi ƙoƙarin ya rinjayi ɗaya ya murƙushe ɗaya. Kenan kaga Qur'ani ne fa yake kawo maka wannan logical abubuwa ɗin malam na hankali. Duk hujjoji ne na fiɗira wanda wai ko kafiri ne mutum ko bai da ilimi ko, amma iya fiɗiran nan sinadarin fiɗirar da ke jikin shi ta isa ta mai alƙalanci. Sai malam ya ce to fal ilahul haqqu, kaga ubangijin gaskiya la budda an yakuna khaliqan fa'ilan ko dole ya zama shine mai aikin halittawa a aikace.
Na'am.
Falau kana ma'ahu subhanahu ilahun akhar, in a ce akwai wani tare da Allah, Allah ya tsarkaka bai da wani abokin tarayya, in a ce akwai haka wanda yusharikuhu fi mulkihi, wanda wai zai yi sharing da Allah ta'ala cikin mulkinsa, ta'ala Allahu an zalika, mu mun yi imani Allah ya fi ƙarfin haka. In akwai haka to lakana lahu khalqun wa fi'lun, shi ma da wancan zai zama yana da nashi halittar da nashi aikace aikacen. Wa hina idin, to kenan kuwa fala yarda ko shirkatal ilahil akhari ma'ahu, wallahi ba zai taɓa yadda sharing ɗin da wancan yake yi da shi ya ci gaba da yi ba. Ko bal in qadar ala qahri sharikihi, bari in ya sami ikon rinjayar abokin tarayyar nashi, wa tafarrada bil mulki ko wal ilahiyyati dunahu, ya iya kadaita da mulki da ilahantaka shi kadai, fa'ala zai yi, ko ba haka ba ne? Wa in lam yaqdir ala zalika, in kuma ya zama ba zai iya handamewa da na ɗayan ba, to in farada bi nasibihi, zai koma ya keɓanta da iya nashi kasan, ba zai yadda a shigo mai ba. Fil mulki, a mulkin, wal khalqi, da halittan, kama yanfaridu muluku duniya, kamar yadda sarakunan duniya kowa yake keɓanta da ƙasarsa, ba'duhum an ba'din bi mulkihi, kowanne zai ja nashi. Yawwa, fa yahsulul inqisam, sai ya zama an samu mai rarrabuwa. Can sarkin Dutse ne, can sarkin Haɗe da kaji ana wannan ƙasar birnin ƙasar Dutse ce, amma kuma birnin Kudu ake ce muku ko Gwaram, amma ƙasar Dutse ce. Yawwa, can ƙasar Haɗeja ce, amma ana ce muku Kaugama ko Miga ko kaza.
Kauga ko ƙauye.
A ce wannan ƙasar Kano ce
Kai, babu ɗari ɗaya.
ƙarƙashin mulkin sarki kaza kaza, ko ba haka ba ne?
Mm.
Saboda haka fala budda min ahadi thalathati umurin, in dai har ba Allah shi kadai ne yake da mallakar duniyan nan da halittu ba, to ɗayan abu uku sai ya faru.
Akwai ƙura ƙasa.
Abinda ayat take nufi kenan. A na farko shine imma an ya qahara ahaduhum al-akhar wa yanfarida bil mulki dunahu, ko dai ɗayan su ya rinjayi ɗaya, ko ya keɓanta da duka mulkin.
Mm. Na'am.
Ba na biyu, wa imma an yanfarida kullu wahidin minhuma anil akhari bi mulkihi wa khalqihi, ko kuma ba wanda ya fi ƙarfin wani sai kowa ya ja nashi. Fa yahsul al inqisamu, sai a samu kakkasuwa da rabuwa ko ja. Wa imma an yakuna tahta mulkin wahidin, ko kuma ya zama yana ƙarƙashin mulkin sarki ɗaya ne, Allah ɗaya, ya tasarrafu fihi ma kaifa yasha'u, yana tasarrufi da halittun yadda ya so. Fa yakunu huwal ilah Alhaq wa hum abidu. Sai ya zama shine Allah ɗaya tilo na gaskiya, su kuma duk sauran su zama mai bayansa. Magana ta ƙare. Wannan shine gaskiyan abin da ake ci. Da Allah wannan ba aiki ne da ba magana ce ta hankali ba.
Magana ce.
Magana ce ta hankali ake maka. To wannan fasalan Qur'ani ne zo da shi. Kar ku manta babin yana magana ne akan me manhajul Qur'ani, tafarkin da hanyar da Qur'ani yake bi fi isbati wujudil khaliqi, yadda Qur'ani da method din da Qur'ani yake bi wurin tabbatar da cewa lalle akwai Allah mahalicci, wa wahadaniyati, kuma shi kadai ne za a bautawa. Yace wa hadha huwa alwaqi'u, kuma ai wannan shine ma abin da yake faruwa yanzu. Fa innahu lam yahsul fil alami inqisamun wala khalalun. Kai ka gani a duniyar nan kaga an samu karkashe karkashe, a ce wanda yake mallakar sama da wanda yake mallakar ƙasa daban, wanda yake mallakan maza daban, ubangijin mata daban. Kai kaga haka ya taba faruwa? Wala khalalun, ka taba ganin an samu gibi? Ba abin da to tunda ku haka bai faru ba, me yake nuna ma? Mimma yadullu ala anna mudabbirahu wahid. Wannan maka mai jujjuyawan guda ɗaya ne. Mun fahimci wannan da kyau? La munazi'a lahu, ba mai jayayya da shi. Wa anna malikahu wahidun la sharika lahu, mamallakin duniyan nan da halittun cikinta da lahira duka guda ɗaya ne, ba mai jayayya da shi. Salo na uku, lokaci ko? Bari mu ƙarasa wannan. Na uku shine taskhirul makhluqati. Allah ta'ala ya hore wa halittu al'ada ko li'ada'i kai waza'ifiha, su sauke responsibilities da ayyukan kansu, wal qiyami bi khasa'isiha, kowace halitta ta tsayu da abubuwan da yake banta ya dace da halittarta. Eh mana, kamar me ake nufi? Falaisa hunaka makhluqun, babu wani abin halitta wanda yasta'si zai saba, wa yamtani'u ya taurin kai, an ada'i muhimmatihi, wurin sauke responsibility din da ke kan shi, fi hazal kauni, a duniyar nan. Wa hadha mastadalla bihi Musa alaihi salam, wannan shine abin da Annabi Musa ya kafa hujja da shi hina sa'alahu Fir'aun, sanda Fir'aun ya tambaye shi. Ai Fir'aun shine asalin wanda ya fara ƙaryata samuwan Allah da baki, bilisani maqalihi, amma lisanul hal din shi kuma ya tabbatar cewa akwai Allah. Qala, ya ce famar rabbukuma ya Musa? Kaji fa, wai Fir'auna ne wai yake tambayan wai Annabi Musa, kaji wai to kuwa kai da Annabi Harun din da ka zo, wane ne ubangijin ku? Gaya mana. Ba arna suna wannan ba har yanzu? Jikokin Fir'auna har yanzu suna wannan. In kai ne wace amsa zaka bayar? Baka ji Annabi Musa ba abin da ya ce? Ajaba Musa bi jawabin shafin kafin. Annabi Musa sai ya ba da amsa warkakkiya, isasshiya, enough ya ba da. Faƙala, ya ce rabbuna, Ubangijinmu kake tambaya kai Fir'auna? Sai ce to shine allazi, wanda a ada kulla shay'in khalqahu, ya halicci komai. Bayan ya halicci komai din kuma thumma hada, sannan yayi directing din halittun, kowa ya je ya sauke nauyinsa. Saboda haka tururuwa ta san inda gidanta yake, za ta je ta haƙa rami, a nan ne gidanta yake. Tsuntsu ya san cewa gidansa akan bishiya yake, can zai tafi, ko ba haka ba ne? Kifi ya san inda gidansa yake mai ruwa. A wata makaranta aka koya musu? Waye koyar da tsuntsu cewa kai ya nemi gida a ƙasa ya tona ya shiga, ya je kan bishiya? Fidira ce ta Allah, Allah ne ya shiryar da shi, ko ba haka ba? Waye koya wa gara ta yi gidanta, ta je ta kwaɓa ƙasa? A ina ma take samo ruwan da take kwaɓa ƙasan? Kai ka taɓa ganin nan ita ba gara ko ruwa ma ba aka taɓa ganin ta sha ba. To sai ka tsaya a ina take kwaɓawa, ta kwaɓa ƙasan, ta bakka da aikin kakkaɓewa, kana kakkaɓe. Muna fahimta ko? Saboda haka a ina zuma ko ta koyi ba kafin saƙan ma, ta je waccan bishiyan ta ci, ta je waccan ma ta ci, ta harhaɗo ko? Idan ta harhaɗo sai me? Sai ta je ta harhaɗa, sai ta je ta yi kashin wannan zuman. Kuma in ka duba yadda take yin fa zuman, ba zuwa ta da sai ta kawai ta zubar a kwata, ko ta dinga tafiya a sama tana barbaɗo muku, ko ba haka ba ne? Amma cikin hikimar Allah ta'ala sai ka ga me?
Sai ga ta je ta tara shi a wuri ɗaya, kuma akwai sojojin da suke gadi, kuma a cikinsa akwai sarauniya. Ko ba haka ba ne? To da Allah ka gaya mun, waye wata makarantar aka yi mata rijista aka koya mata wannan? Shine ai a haɗa kulle shay'in khalqahu din summa hada. Ko mun gane? Shine a haɗa kulle shay'in khalqahu summa hada. Saboda haka sai ce ai ga fassarar malam zai fassara maka, ce ai rabbuna allazi khalaqa jami'al makhluqat, Ubangijinmu shine wanda ya halicci dukkanin halittu, wa a'da kulla makhluqin khalqahu la'iqa bihi, kowace halitta ya bata irin halittar da ya dace da ita, wanda ya dace a ce kafa biyu take da ita sai Allah ya mata kafa biyu, ko halittar da ya dace a ce me kafa huɗu take da shi sai Allah ya mata kafa huɗu, halittar da ma bai kamata a mata kafa ba jan ciki za ta yi sai Allah ya mata jan, ya barta da jan cikinta. Kana ganin duka kawai abasan Allah ya wannan, ba hikima, ba wani dalili. Maciji Allah ya kiya mai kafa, ko yana da kafa ku? Tsutsa za ga kawai tana yi tafiyar ta kawai da jiki kawai take yi. Haka Allah ya ga dama. Kifi Allah ya rayu a ruwa, kai kuma baka isa ka rayu a ruwa ba. Shine a hada kulla shay'in khalqahu summa hada. Yace wa a'da kulla makhluqin khalqahu la'iqa bihi, ya ce min kibaril jismi, ko na girman jiki. Allah ta'ala da ya tashi sai ya giwa bubbukekiya, da ya tashi kuma sai ya sauro dan tatsitsi. To yaya? Haka kawai Allah ya ba hikima? Allah ya yi da hikima saboda sauro ya, saboda Allah ya nuna maka baka isa ba. Sai sauro ya zai ta cizon ka kuma ba yadda za ka yi da shi. Ba yadda za ka yi da shi. Yanzu ka duba da zaki da maciji duk ba tsoronsu muke ba, amma sauro sai ya je ya cije su kuma ba yanda za su. Kai yanzu ka isa ka ciji zaki? Kai ka isa ka ciji maciji? A ina? In ka gan shi ma gudu za ka yi. To amma maciji, sauro sai ya kashe maciji, saboda shi maciji daga jini ya fita daga jikinsa, ya samu rauni, an samu matsala. Yanzu in sauro suka je ko zuma suka je suka rafar ma zaki ko sau ko wannan, duk yanda ka ji ana cewa zaki sarkin dawa, wallahi in Allah ya tura mai zuma ko ya tura mai sauro ya tashi aiki ba. Koko? So daga duk abin da Allah ta'ala ya akwai hikima a ciki. Sai Allah ta'ala ya bambanta halittun ta fuskar size ɗin jikinsu, ko min kibaril jismi wa sigarihi wa tawassudihi, da tsakatsaki, wani aka mai tsakatsakin jiki, wani aka mai babba, wani aka mai ƙarami, wa jami'i sifatihi, da dukkanin siffofin halittan. Summa hada kulla khalqin, sannan sai Allah yayi directing kulla makhluqin, sai Allah yayi directing, ya shiryar, ya nuna wa kowace halitta ila ma khalaqahu lahu, ko zuwa ga abin da me ya halicce shi dan shi. Sai Allah ya shiryar da tinkiya da akuya cewa ciyawa ce me abincinsu, sai kaga in suka ganta yadda ka san kaga farfesu kai malam, su a wurinsu. In ya ga dusa malam an haɗa ta da harawar wake, kaga yadda rago da sa zai dinga dumbuza yana ci malam, kunnensa na motsawa yana karkaɗawa yana jin daɗi. Haka Allah ya riga ya sa mai shine mai Allah ya shiryar da shi, wannan ne nashi. Kai ko in za a dinga dukan ka da bulala ana ka ci dusan nan malam, ba za ka yadda ba.
Bari wala.
Yanzu idan ka zo ka samu ruwan Lipton ka dafa shi da zafinsa, sai ka ga wani yana sha malam, ko ba ka ba? Amma yanzu idan ka ajiye wa akuya tana sawa ta ji zafin nan za ta yi malam, ba ta jawo da wuce, ba abincinta ba ne. Yanzu raƙumi ƙaya ce malam, in ya samu wata ƙaya da ake cewa tsidau malam, ya dinga ya malam, yadda ka san ka samu wani irin soyayyen nama, haka za ka ga raƙumi ya samu wannan me ya samu wannan ƙayan malam zai dinga cinta yana murtsutsuka ta. Kai a baka ƙaya a ce ka ci, in dai ba wuta ka shiga ba, abincin yan wuta, shajaratu zaqum da amul afim koko. Amma yanzu in ka soya nama, ka soya nama soyayye, ka sa mai magi da komai, Da wahala ka ajiye wa akuya ko rago su ci. Ko? Da wuya. In ka ajiye soyayyen nama, ka ajiye ga dusa da harawa ta ji ƙaiƙayi malam, wanne za su je su ci?
Dusa da.
Shine a haɗa kulla shay'in khalqa huɗu thumma hada. To thumma hada din fa kenan. Eh, waye wane ne ya shiryar da akuya ta fifita dusa da harawa sama da soyayyen nama? Allah ta'ala ne. Ko ba ba? Kai kuma waye shiryar da kai ka fifita soyayyen nama malam da shinkafa kaza da miya? Eh, sama da dusa da harawa. Allah ta'ala ne. Inda Allah ta'ala ya ga dama sai ya canja. Sai mu mutane mu koma mu kuma ba abin da yake favorite food din mu in ba dusa da harawa ba. Ranka ya dinga ɓaci. Ba kawo ma dusa ka ci ba. I?
Allahu akbar.
Inda Allah ya ga dama haka zai tsara. To amma Allah bai shiryar da kai zuwa ga wannan ba. Yanzu ka kalli akwai halittun da su kashin da kake yi ma shine fate-fate da miya lafiyayya wacce in suka samu malam kaman kai ne ka samu malam shinkafa da miya. Ko ba haka ba ne? Yanzu angulu ka kalla mushe take ci. Koko akwai dabbar da rubabban kwai wanda kaza ta kwanci ya riɓe shi take nema. Kai kuma toshe hanci kake. So da kaga malai ya ce summa hada ila kullu makhluqin ila ma khalaqahu lahu. Yace wa hadhihi alhidayatu hiya hidayatu dilalati wal ilham.
Na'am.
Ka gani? Shine wanda ake cewa hidayatu dalala wal ilham, wato Allah ya kimtsa a cikin fidira ta halitta kawai ta ga tana yi. Zaka ga yanzu gizo-gizo yana zuwa ba wanda ya koyar da shi ya saka gida. Kawai sai ya zo ya sa ko zanzaro. Sai ga kawai sun zo suna ta gida malam. Duk su bi kawai malam saman silin ɗinka diye ta saƙawa. Hidayatul dalala ce me wal ilham wa hiya al hidayatul kamilatul mushahida fi jami'il makhluqat. Ita ce shiryar wadda take kammalalliya wadda zaka ga kana witnessing ɗinta kana ganin ta ne a tare da dukkanin me halittu. Fa kullu makhluqin, kowane abin halitta, kowace halitta tajiduhu zaka same ta, zaka samu yas'ali ma khuliqa lahu min al-manafi, yana ta gaugawa da ƙoƙarin ya ga ya samar da abubuwan da aka halicce shi dan su ya same su na amfani. Kana tashi tunaninka ya zaka ka sai filoti, ya zaka ka je kai gini ko ka tsara gidanka, kai aure, ka sai mota, ka sai mashin.
Ƙwarai.
Ina ruwan ragon gidanka da siyan mashin ko mota ko siyan filoti?
Ba abin da ya dame shi.
Me ruwansa?
Babu.
Kawai ka ɗan yanka mai wani ɗan fili inda ake zubar da shara nan zai ke kwanciyarsa, ba abin da ya shafe shi.
Ba ruwansa.
Kai kuwa in baka da gida ko na kanka ko na haya hankalinka tashe yake, ina zaka zuba kayanka da 'ya'yanka da matanka. Saboda haka ya ce wa fi daf'i maza almadarri anhu, za a ga kowace halitta tana ƙoƙari ta samu abin da za su zama mata kariya daga duk wani abu da zai cutar da ita. Me za ka samu kariya ya tare ka daga ruwan sama, ya tare ka daga zafin rana, ko ba haka ba ne? Me zai tare ka daga zafin ƙasa da sahara? Ka sa takalmi. Wa ya gaya maka ke kera takalmi kana sawa? Fidira ce.
Haka ne.
Saboda kana yi takalmi zama ka protection ne daga ƙaya ko zafin rana ko wani abu da zai soke ka a ƙasa. Wa ya ce kai kaya ka sa? Protection ne daga zafin rana da sanyi da waye da kake yi. Ko wa ya ce kai gida ka tsare ka daga ruwan sama ko ka sa umbrella ka tare? Duka wannan sun mahada ce take aiki.
Na'am.
Allazi a'da kulla shay'in khalqahu thumma hada malam.
Thumma.
Hatta inna Allah a'dal hayawana al-bahima min al-idraki ma yatamakkanu bihi min fi'li ma yanfa'uhu. Ka duba dabba, Allah ya bata basira da za ta gano abin da za ta aikata ya amfane ta, wa daf'i ma yadurruhu. Za ga dabbobi suna da abin da suke amfani da shi ya ba su protection daga abin da zai cutar da su. Ko ba ga wani? Yanzu ka kalli kaguwa. Kaguwa ake ce mata ko kunkuru ne ko me? Za ga akwai abin da yake jikinsu wanda daga sun ga wani abu da zai cutar da su ko za su nannaɗe su shige ciki. Yawa za su nannaɗe da bushiya malam ta fito da ƙayoyi. Me take? Protection ne.
Wa ya koya mata? Summa hada. Allazi hada kullu shay'in khalqahu summa hada. Wa daf'i ma yadurruhu wa ma bihi yu'addi muhimmatahu fil hayati. Wa ya gaya wa ɗan taure ya je ya barbari abin nan akuya, ko ɗan maraƙi ya je ya barbari saniya? Wa ya koya masa? Ya aka yi san inda ƙofar take ma? Sun mahada ce take aiki. Allazi ya haɗa kulle shay'in khalqahu sun mahada. Saboda haka ya ce fallazi, ya ce wa hadha ka qaulihi ta'ala allazi ahsana kulla shay'in khalqahu, ko shine wanda ya kyautata halitta kowane abu. Fallazi khalaqa jami'al makhluqati, lalle wanda ya halicci dukkanin halittu, wa adaha khalqa hal hasana, kuma ya bata ainihin wato kyakkyawan halittarta. Allazi la taqtarihu al uqulu fawqa husnihi, wanda kwakwalanku ba za su iya wato hasasowa ko su iya kirkiran wani abu mai kyau irin halittar da Allah ya yi ba. Wa hada hali masalihiha, kuma Allah ya shiryar da halittun zuwa ga abin da zai amfane su. Wanda ya haka huwa rabbu alal haqiqati, shine Ubangiji bisa haƙiƙa. Fa inkaruhu, kaga Musa wannan ubangijin, to inkarun li a'zamil ashiya'i wujudan, wallahi Musa abin da yafi kowane abu girma ne cikin abubuwan da ka yadda akwai su. Ba kuma gane ba. Wani abu ne mai girma da kake ganin ka yadda akwai shi? Ka yadda akwai sama, ka yadda akwai ƙasa, duk ba abu ne da ka yadda akwai su ba. Kuma ka yadda akwai hankali ai. Ka yadda kana da hankali amma baka ganin hankalin. Ka yadda akwai so da ƙauna, kai kana ma soyayya. To ka taba ganin so ka taba shi ka gan shi? Kaga ba wanda zai musun cewa akwai so, ba wanda zai musun cewa akwai hankali, ko? To akwai abin da ya fi so, akwai abin da ya fi hankali girma da matsayi, kuma ka Musa akwai shi, shine Allah. Amma kuma ka yadda da akwai wani abin da wannan Allah ne ma ya samar da shi. Da Allah anya ko wannan an yi aiki da hankali malam? Ko ba haka ba? Ka yadda akwai kansila, amma baka yadda akwai shugaban ƙasa Tinubu ba, ƙarya ake, ba wani Tinubu. Amma kuma ka yadda akwai sarkin garinku mai unguwa. Ka yadda, eh, a lalle akwai mai unguwa, yana da iko ma yanzu in ka kuskura ka saba mai zai iya maganin ka ko ya janyo maka bala'i ko ya haɗo ma tuggu. Ya ce maka to amma kuma fa ga sarki can mai babban sanda, ka ce kai ƙarya ne, duk wannan ƙarya ce. Haka ai za a ce kai wannan hankalin mutum gaskiya ba ɗaya ba, kai ku daina kula wannan da Allah, ku daina kula shi da Allah, taɓaɓɓe ne, taɓaɓɓe ne. To ai ba wanda ya fi cancanta a cewa taɓaɓɓe irin wanda bai yadda akwai Allah ba, saboda ya yadda akwai wasu abubuwan da Allah ne ma ya samar da su, ba ma comparison. To shine yake cewa fa inkaruhu, Musa cewa akwai Allah, to inkarun ne, musu ne li a'zamil ashiya'i wujudan, musanta abin da yafi duk samammun abubuwa girma. Wa huwa mukabaratun, kuma wallahi ba da gaske ba ne, ba musun gaske ba ne, mukabaratun ne kawai, deliberately ne. Wa mujaharatun bil kadhibi, kuma ƙarya ce kawai mutum yake bayyana ta. Lisanul maqal ɗinsa ne ya faɗa saboda rashin kunya, kamar yadda Bahaushe ya ce rashin kunya ce. Mukabaratan ne kawai, ƙarya ce da harshe, lisanul maqal ne ya ƙaryata, amma lisanul hal ya tabbatar, kamar yadda Fir'auna abin da yake nan. Annabi Musa ya ce mai laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'aunu masbura. Kai Fir'auna, kai ka kalli idanuwa na, ka sani na sani cewa wa'annan halittun ba wanda ya halicce su, kai ma ka sani sai Allah. Amma girman kai ne kawai kake, kai halakakke ne Fir'auna. To jikokin Fir'auna suna nan. Fallahu a'lal khalqa kulla shay'in, Allah shi ya bawa dukkanin halittu abin da ya hatajuna ilaihi fid dunya, suke buƙatar shi a duniya. Summa hadahum ila tariqil intifa'i bihi, kuma ya shirya da su hanyar da za su bisa amfana da shi. Wala shakka, babu shakka cewa annahu shi Allah a hada kulla sinfin shaklahu, shi ya baiwa kowane nau'i na halitta structure, shakl, structure dinsa, an gane? Wa suratahu, da surarsa almunasibata lahu, wadda ta dace da shi. Surarka kana da kafa biyu an tsaga ka ta ƙasa, kana da hannu biyu amma a sama aka sa su, ga kai ɗaya a tsakiya, ta tsakiyar ka kuma ga tumbi da ciki. Koko ba haka ba ne?
Inda Allah ya ga dama sai ya matsa kafafuwan naka guda biyu a haɗe, ba za a tsaga ka ta ƙasa ba, in ka ci ba ta inda abu zai fito, sai dai ya dawo ta inda ya shigo. In ka ci tuwo da miyar kuka, ka sha koko, ka tura ta baki, in ciki ya gama niƙe maka su, sai kuma su dawo ta bakin. Kamar jemage ko? To amma sai Allah ya huda ka ta ƙasa. Koko ya huda ka ta ƙasa, abin ta inda abin ya shiga ba ta ne yake dawa ba. In ma aka ga ya dawo ta nan, sai a ce a kai ka asibiti, ba ka da lafiya. Saboda haka shine yau, saboda haka wa ada kulla zakarin wa unsa shaklan munasiba lahu. Maza ya ba su structures da ta dace da su, mata ma ya ba su structures su da ta dace da su, ko min jinsihi, na kowane jinsi. Allah ya yi mata kirjinsu ba iri ɗaya ne da na namiji ba, ko ba ka ba? Gashin kansu ba iri ɗaya ne da na naka ba, misali a wasu jinsin, wasu yankuna. Ko a dabbobi ma za ka ga mace daban, ƙarfinku ba iri ɗaya ba, karsashinku da nishaɗinku ba iri ɗaya ba ne, muryar kuma ba iri ɗaya ba. Kai a yi ga kanan da gemu da saje, al'aurarku ba iri ɗaya ba. Kowa Allah ya bashi yadda nashi ya dace da shi. Fil munakahati, yadda za ku dace wurin aure, ba za a ce mutum ya auri gorilla ba. A ce to kai mutum, tunda kun ɗan fi kama da biri, ba samu wata macen biranya a aura ma, sai ka haɗa kayanka kai gudun hijira. Ko ba za a ɗauko tinkiya a ce wani namiji ya aure ta ba, ko a ce maciji ya je ya auri zakanya ba, ba za su taɓa haɗuwa ba. Ya ce wal ulfati, da haɗin kai, a haɗu a yadda da juna, wal ijtima, a haɗu gu ɗaya. Wa haɗa kulla uduwin shaklahul mula'im. Allah ya bai wa kowace gaba ta jikinka shakal ɗin da ya dace da ita. Hannunka sai aka maka yatsu. Inda Allah ya ga dama sai ya hannun naka haka dungulmi kawai ya baka a haka malam, amma sai aka buɗa shi da yatsu. Shi sa ma yanzu kake iya lallatsa waya, ko ka shiga Facebook kai typing, kai abubuwan ka, in sabo ka tafa ma, in ma me kai dai Allah ya ma ko haɗa a can. Lil manfa'atil manudati bihi, ka duba fatar jikinka ma ba saboda wani amfani da yake kewaye da wannan gabar. Ka kalla ga fatar jikinka, ba fatar fuskarka ba ita ce irin ta a tafin hannunka ba. Fatar cikin bakinka, wannan mucous membrane din ta ciki, ba ita ce kuma fatar da take mai irin ta cinyarka ba, ko irin ta ƙaurinka. Kalla ka gani mana, fatar da ke gwiwarka ba irin ta ce fatar da take a kanka ba. An maka aski, ka je ka taɓa fatar kanka ka ji. Duka Allah sai ya baka saboda me? Akwai wani amfani da za ka yi da shi a wurin. Yanzu misali, inda a ce kwakwalwarka Allah ya kewaye ta da irin fatar bakinka, ai da an dinga wafati da wuri. To in kuma a ce Allah ta'ala sai ya ɗauko irin fatar tafin hannunka ya maka ita ƙabe-ƙabe a bakinka. Dala ma ya ga kaga girki ba zai wuce. A maƙogwaranka akwai fata har cikin bakinka, leɓenka. Inda Allah ya ga dama sai ya sunkuma maka wannan fatar kan ko fatar tafin ƙafarka, sai a shafe a yi maka filasta da ita a cikin bakinka. Zuwa za ka yi malam haka za ka yi ta yi koya za ka yi. Haɓa malam, kai wanda kaga yana wasa da Allah malam ai. Saboda haka a ka kalli gashi da Allah ya tashi, kai ɗan adam jikinka, fatar jikinka sai bai mata gashi ba. Shi yasa ake ce maka Adamu, shi yasa aka ce ma Adamu Adam, daga Adam fata, ko bu gane ba ne? Amma sauran dabbobi da tinkiyoyi da waye su kuma sai Allah ya musu gashi. Me yasa? Saboda kai zaka dinka kaya ka sa. Su kuma fa wannan gashin shine me kayan su. Dan Allah malam Kamilu, kawai sai a ce duk jikinka ya zama gashi kamar na rago. Ai ba za mu yadda ka zo ka zauna mana a nan ba. Ko kaɗa ka zami ce kai tafi kiwo ko
Cikin raguna.
Sai Allah ya yi wa rago gashi gargasa da waye da sauransu a jikin shi, ka gani. Wasu ƙasan ma za ga har yayyanke musu ake ana ragewa. Allah ya samu dace. Saboda haka malai ce kai Wa fi haza barahinun qati'a. Wallahi a cikin wayannan batutuwan akwai hujjoji yankakku malam na yankan shakku ala akan cewa annahu jalla wa ala, shi Allah madaukakin sarki, rabbu kulli shay'in, shine ubangijin komai, wa huwa almustahiqqu lil ibadati, kuma shine yafi cancanta da bauta, duna gairihi ko duna siwahu, ba waninsa ba. Sai malai kawo baitin nan na Abul Atahiya ne ko yake cewa fawa ajaban kaifa yu'sal ilahu wa kaifa yajhaduhu al-jahidu. Ina ɗauko muku daga farko ne, shi malam bai ga daga farko ko? Wa kaifa yajhaduhu al-jahidu, abun mamaki, wai ya za a yi ma a ce wai bawa ya saba wa Allah, ya kangare masa, ya musa Allah. Yace walillahi fi kulli tahrikatin wa fi kulli taskinatin shahidu. Bayan a cikin kowane motsi da halittu za su yi, a cikin kowane rashin motsawa da halittu za su yi, akwai shaida da witness ta cewa akwai Allah. Ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun, a cikin kowane abu na halitta akwai alama wanda ta dullu take nuni cewa ala annahu wahidu, cewa Allah shi kadai ne. Wallahi in ka saba Allah ma kana sane, kai ka sani, wallahi ka sani. Duk wanda yake kangarewa Allah ya sani. Wa mimma la shakka fihi, daga cikin abin da babu kokonto a ciki, annal maqsuda, lalle manufa, min isbati rububiyyatihi subhanahu li khalqihi. Wai ka tambaya to wai wace manufa ta sa ake ta dagewa ne a tabbatarwa da Allah rububiyyan nan? Ai ba wai dan rububiyya tana buƙatar sai an dage ana ta kawo hujjojin tabbatar. Wallahi rububiyya Allah ba ta da buƙatar wasu wai sai ka kawo hujjoji a tabbatar da ita. Amma me yasa malamai suke buɗe babubuka su tabbatar da rububiyya? Wanfiradihi lidhalika, su tabbatar da cewa Allah shine mai halitta, shine mai azurtawa. Kai yanzu har sai an tsaya an wani wa'azi ka yadda da wannan? To amma me yasa malamai suke ya ce huwa listidlalu bihi ala wujubi ibadatihi? In baka sani ba daga yau ka sani. Ana tsayawa ne a zage kwanji wurin kafawa rububiyya hujjoji dan a kafa hujja da shi cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Inda ake so a zo kenan. Shine fa, in ba dan haka ba ba buƙatar sai an wai tsaya ana kawo rububiyya ayoyi da hadisai, fidirar kamata isa hujja. Kuma gane? To amma ka sani, duk sanda ka ji malaman tauhidi sun dage suna ta magana akan tauhidi mai rububiyya ko, to so suke su kafa hujja da shi akan mai tauhidul uluhiyya. Haka Qur'ani yake yi. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Kaga nan ba ubudiyya uluhiyya ake kiranka ba, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku. To wace hujja, kamar an tambaya wace hujja ce ta sa Allah kaɗai za mu bauta, sai aka ce allazi khalaqakum ko wallazina min qablikum. Yanzu wannan allazi khalaqa wallazina min qablikum me kenan? Rububiyya ce. An kafa hujja da ita akan me? Uluhiyya. Wa ubudu rabbakum. Abu ayat ta hada farkonta ya zo da uluhiyya, sai kuma mai ƙarshen ta ya zo da mai rububiyya, dan rububiyya ta zama hujja akan wajabcin mai uluhiyya. Akwai wanda bai gane ba da Allah. Saboda haka ya ce huwa listidlalu bihi ala wujubi ibadati, shine kafa hujja da rububiyya akan wajabcin bauta Allah ta'ala wahdahu shi kadai la sharika lahu. Ba ruwanka da wani, ka karata zuciyarka da wani shehi ko gausi ko kudubi ko wali, kana jiran wani taimakon shi ko agajinsa, yana mace ko yana raye. Allah ta'ala shi kadai da ya yi ka ya tsara ka, kana tunanin ya manta da kai ne? Har ka je wurin wani halitta dan uwanka da bai isa ya hana kanshi mutuwa ba, shehinka bai isa ya hana kanshi mutuwa ba, bai isa ya hana kanshi jinya ba, bai isa ya hana kanshi kwanciyar kabari ba, bai isa ya yaye wa kanshi wata damuwa ko wani abu ba. Inda a san shehinka ne ma da yanzu shi ma yana cikin ma'ana rayuwa, amma dole irada kauniya ta kore shi daga duniya. Sai dai kai ta ƙaryar ka gan shi a mafarki, ka yi waye a kaza. In gaske ne ya fito mu ci gaba da rayuwa mana, ya daina fito a mafarki, ya fito a gaske kowa ya gan shi. Ka koma ga Allah kawai, ka tsantsanta tauhidi ga Allah ta'ala shi kadai. Ya ce wahadahu shi kadai la sharika lahu, bai da abokin tarayya, allazi huwa tauhidul uluhiyya, wanda wannan shine tauhidul uluhiyya, kadai ta Allah cikin bauta. Falau annal insana, ya ce kai ka sani wallahi da mutum wai zai ce a karrabe tauhidin rububiyyati, wai shi ya yadda, Da tauhidin rububi yayi kirari da shi, amma walam yuqirra bi tauhidil uluhiyyati, amma ya ce amma shi bai yadda da tauhidin uluhiyya ba. Mutum ya zo ya ce maka wai ya yadda da tauhidin rububiyya amma bai yadda da me? Ma'ana wai ya yadda Allah ne ya halicce shi, yake azurta shi, ya bashi lafiya, ya kashe, ya raya, ya kawo jinya, ya komai, amma bai yadda wanda yake waɗannan ayyukan ba kuma shi zai wa da'a ya bauta wa shi kaɗai. Sai mu ce an samu contradiction, ko an samu tufka da warwara. Ya za ka ce ka yadda wane shi ne mai gidanka, shi ya baka sana'a, shi ya baka jari, shi yake ɗinka maka kaya, a gidansa kake kwana, in baka da lafiya shi yake baka magani, in bala'i ya taso a gari shi yake tsayawa ya ɗau lauyoyi, ai komai a kare ka, kuma ka ce a garin nan baka yadda shi ne uban gidanka ba, ba shi za ka yi wa ɗa'a ba, amma kuma ka yadda da wancan. Ka gaya min mai hankalin da zai yadda da kai. Ko mun gane? Ba mai hankalin da zai yadda da kai. Shine ya ce walam yuqirra bi tauhidil, ya ce aw lam yaqum bihi ala alwajhi sahihi, ko mutum ya ki tsayuwa da uluhiyar, ya raba kafa, ya ki tsayuwa da ita akan fuska wadda take sahihiya, ya raba kafa, yana bara yana karuwa, yau ya kira Allah, gobe ya kira shehi. Lam yakun musliman, to mutum bai zama musulmi ba, ba sunansa musulmi ba duk wanda ya faɗi wannan. Wala muwahidan, ba sunan shi mai tauhidi ba, ba sunan shi muwahhidi ba, bal yakunu kafiran, shi dai arni ne kawai, jahidan, mai musun Allah. Eh, shi da su Netanyahu, shi da su Donald Trump, duk ɗaya suke, tafiyarsu ɗaya. Wa hadha ma sanatahaddasu anhu fil fasli tali insha Allah ta'ala. Malai ce wannan shine abin da mu tattauna mai discussing akai a fasli da zai zo gashi nan. To da haka bari mu tsaya mu sallah, in muka yi sallah sai mun karasa shi jama'a. Yawwa, sai mu ga dan abin da ya rage na lokaci ne abin da ya samu, amma dai ai mun ja wannan din abin da sai wata wata koko da mu zo a yi ta tsayawa a yi shafi ɗaya biyu a ce sai wani wata wanda mu yi shi ko. Eh, bari mu tsaya mu sallah, muka yi sallah sai mu karasa shi, sai mu zo mu shiga al-arba'una hadisan nabawiyya fi minhajid da'wati salafiyya. An dan daɗe ba a yi shi ba shi ma. Eh, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kaka kashi. Amin jam.